Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labarin ci gaban da za a yi a harkokin sufurin jiragen sama tsakanin Najeriya da duniya baki ɗaya. Kamfanin jirgin Emirates ya dawo da ayyukansa na zirga-zirga tsakanin birnin Dubai da Lagos bayan kusan shekara 2 da dakatar da zirga-zirgarsa. Wannan babban ci gaba ne da zai taimaka sosai wajen kasuwanci da kuma harkokin yawon shaƙatawa. Kasance tare da mu domin cin cikakken bayani. Kamfanin jirgin Emirates ya sanar da ci gaba da jigilar jiragen sama daga Dubai zuwa Lagos, Najeriya, bayan dakatar da ayyukansa na tsawon shekara 2. Dakatarwar da aka yi a shekarun baya ta shafi harkokin sufuri sosai, inda 'yan Najeriya da dama suka sami ƙalubale wajen tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya. Wannan dawowa da Emirates ta yi matuƙar tasiri wajen sauƙaƙa hanyoyin zirga-zirga, musamman ga masu yawon buɗe ido da kuma 'yan kasuwa. Wannan mataki na kamfanin zai taimaka wajen dawo da kwanciyar hankali a harkokin tafiye-tafiye, domin kasancewar Emirates babban kamfani ne da ake jigilar fasinjoji zuwa manyan ƙasashe kamar Amurka, Turai da Gabas ta Tsakiya. An tsara cewa jirgin zai fara aiki ne da ƙaddamar da sabbin hanyoyi na jigilar kaya, wanda hakan zai ƙara wa Najeriya damar kasuwanci da wasu ƙasashen duniya kamar UAE, India da Hong Kong. Da ƙari, kamfanin Emirates zai bayar da tallafin gaggawa wajen samun biza ta Dubai cikin kwanaki 2 zuwa 4, abinda zai ƙara sauƙaƙa tafiye-tafiyen kasuwanci da yawon buɗe ido. Wannan dawowa za a taimaka sosai ga Najeriya da jama'arta wajen samun hanyoyin tafiye-tafiye cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Hukumar jiragen saman Najeriya NCAA ta yaba da wannan mataki na Emirates, tana mai cewa hakan zai ƙara bunƙasa harkokin sufurin jirgin sama da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Duba da yadda wannan jirgi ke yawo da fasinjoji da ƙasashen duniya zuwa Najeriya, musamman Lagos. Wannan ci gaba ya zo ne lokacin da ake buƙatar sauƙaƙa tafiye-tafiye da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da duniya baki ɗaya. To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Kasance tare da mu nan gaba domin samun sabbin labaran da za mun ɗora. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.